Barkanmu da zuwa a cikin wannan darasi namu, a inda za mu ci gaba da koyon Microsoft Office Excel. A cikin wannan darasin namu za mu koyi yadda za mu yi inserting, kuma mu yi deleting, da kuma mu yi formatting na cells wanda ya shafi cell, rows da kuma columns. Okay? So ba mamaki misali a cikin aikinka maybe kana son ka inserting wani like column wanda babu shi. Maybe kana cikin aiki, ka riga ka yi nisa misali, sai kasance cewa kana son ka sa wani column kai adding ɗin shi, ka manta baka ƙirƙiri wannan column ɗin ba. So wannan ita ce hanyar za ka yi inserting ɗin wannan column ɗin ko kuma rows a cikin wannan aikin da kake. Yanzu kamar misali, kamar da kuke gani yanzu, wannan aiki ne wanda an riga an kammala shi, an yi shi ko. So muna buƙatar like mu ƙara sa wani column a cikin tsakiyar wannan aikin da ake. So ba mu da buƙatar sai mun cire wannan aiki ko kuma sai mun ƙara rubuta shi domin kawai mu samu damar za mu inserting, ko kuma sai mun goge wani mun matsar da shi ko menene. Wannan mun wahalar da kanmu. So hanyar da za mu yi shine za mu yi clicking a daidai column ɗin da muke so a inda muke son mu wannan column ɗin namu ya appearing. So maybe a nan ne inda name ɗin nan, names maybe misali ko maybe a ce ya kamata a ce mu duba mu ga maybe muna buƙatar like bayan name a ce akwai phone numbers ko. So ya kamata a ce akwai phone number. So abin da za mu yi shine za mu je mu yi adding more, za mu je mu yi inserting more columns. Okay, za mu yi adding of another column. So inda yanda za mu yi adding ɗin wannan column ɗin shine za mu zo a nan insert, inda aka rubuta insert, sai mu yi clicking. Idan muka yi clicking akan insert, mun yi inserting na wannan column ɗin. So kamar yadda kuke gani, mun fara clicking ne a daidai inda muke son wannan column ɗin ya appearing. Okay, so kamar yadda kuke gani yanzu ya appearing bayan names. Saɓanin kuma muna son maybe muna son ya appearing a gaban names. Okay, daga names sai ya kasance akwai phone numbers. So sai ya gashi ya kasance kuma mun yi inserting ɗin shi a bayan names. So yanzu bari mu yi undo ɗin shi. So sai mu zo a nan gaban names ɗin nan, a gaban names daidai, ku lura da kyau. Sai mu zo mu yi inserting ɗin shi a gaban names. So kun ga ya yi appearing ko bai saɓanin bayan names, ya yi appearing a gaban names. To sai dan sai mu je mu yi double clicking a cikin wannan cell ɗin, dan sai mu rubuta phone numbers misali. Phone numbers kamar yadda kuke gani ko. So gashi, dan sai mu yi clicking. So kun ga yanzu mun sa wani column daban wanda da babu shi. Saɓanin a ce sai mun wahalar da kanmu aikin an dawo ya dawo sabo ko a wani dai abu kamar haka. So wannan hanyar ce ita ce za mu bi domin mu inserting na wani column ɗin da da a can babu shi. Dan abu na gaba kuma, za mu iya zuwa shi kan shi row ɗin, za mu iya zuwa mu ƙara wani row wadda da a can baya babu shi. Like let's say muna so mu yi putting ɗin wani sabon row a nan. So abin da za mu yi, mu clicking a daidai inda muke so wannan row ɗin ya appearing. Dan sai mu shiga insert. Insert. So yanzu mu clicking akan insert, kamar da kuke gani ga sabon row nan ya fito. Gashi nan kamar yadda kuke gani mun yi adding more row. Okay, as you can see. So haka ne idan muna buƙatar mu deleting, za mu yi deleting ɗin shi. As long as muka yi deleting ɗin mu, gashi nan ya dawo a yanda yake. Haka nan wannan phone number namu, wannan column ɗin namu na phone number. So wai ta ma za mu yi mu gane inda ya kamata mu yi clicking? Kar ku duba inda pointer ɗina da ke. Wannan shine numbers na rows ɗinmu. Wannan shine aka name ɗin da aka ba kowane column. Column A, column B, column C. So sai mu yi clicking daidai inda wannan number take. Kamar yadda kuke gani, automatically ya yi highlighting tun daga sama har ƙasa. Okay, so ya yi highlighting na wannan column ɗin. Haka da muka zo column D, haka nan shi ma. Okay, kamar yadda kuke gani. Sorry. So haka nan idan muka zo column D shi ma haka nan. Haka nan kuma idan muka zo column C shi ma haka. Okay, so kamar yadda kuke gani. So yanzu muna so mu goge wannan column ɗin, mu goge shi, sai mu je mu sa mu yi clicking akan shi, sai mu shiga delete kamar yadda kuke gani. Okay, so ina fatan mun fahimci yadda za mu yi inserting kuma yadda za mu yi deleting na wannan particular rows da kuma columns. Bayan haka nan kuma za mu iya formatting. Akwai formatting ta hanyar adjusting ɗin size ɗin shi wanda ya shafi height da kuma width na shi. So when it comes to like height, maybe muna son mu ƙara mashi faɗin da ya kasance like maybe mu ce 40, let's say 40. Bari mu ce 40. So kamar yadda kuke gani ya canza, ya ƙara girma zuwa ga 40. Bayan haka nan kuma za mu iya like maybe mu sa 100. Let us Go for 100. So kamar yadda kuke gani, girman shi, tsawon shi ya ƙaru. Ok, tsawon shi ya ƙaru. So haka nan za mu bi. Haka nan ma idan muka na son like ya kasance, bari mu sa shi a auto adjust. Sorry, bari mu close na wannan dialog box. So za mu sa shi a auto fit height. Ok, kamar yadda kuke gani, mun yi auto fit din shi ta yadda automatically ka ba Excel damar da zai fitting din shi yadda ya kamata. Abu na gaba kuma, za mu iya auto a bangaren width nashi kuma za mu iya zuwa like maybe mu sa like 50. Yana a 20, bari mu sa shi a 50. Kamar yadda kuke gani, faɗin shi ya ƙaru. Ok, faɗin shi ya ƙaru. Wannan it deal with tsawon shi da kuma faɗin wannan column ɗin. So idan muka zo like auto fit, shi ma idan muka bar shi auto fit, kamar da kuke gani, auto fit column width, kamar da kuke gani, so yayi mayar da mana da shi yadda muke bukata. Duk da akwai professional way ɗin da ake bi a wannan settings ɗin ta hanyar amfani da command. So amma dai wannan ita ce hanya mafi sauki da za ku yi amfani da width da kuma height na shi ainihin column. So this is all for this video. Sai mu haɗu a darasi na gaba.